Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 54.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji babban yaya ya ce kamar ya. Shiru Fauzan ya saboda fitowar Ajuwar daga bayi, a tunaninsa sun fita ɗin. Turus ya tsaya yana kallon su, su ma duk sai suka zuba masa ido. Nan ne muka tsaya a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wani irin gimtse baki Fauzan ya yana danna dariyarsa da tsiya-tsiya. Idanuwansa kyam akan sumar kan Ajuwar da yake gogewa da tawul. A jikinsa kuma rigar wanka ce. Aiko Ajuwar yawan irin masifar yin kicin-kicin da fuska tamkar zai sakar musu kuka. Yayin da babban yaya da ya ga mai masa kallon tsaf shi ma ya ɗauke kansa yana murmushi. Hangar fita ya nufa abinsa yana faɗin, "Ka same mu a falo idan ka shirya. Don kullum abu yana maganar rashin fitowar mu tare kai. Hakan ya dame mu. Yana ganin kamar baka samun sallar ma." Daga haka ya fice bai jira amsarsa ba, shi ma Fauzan ya bi bayansa. Sai da ya je ƙofa zai fita sannan ya ɗan juyo ya sake kallon Ajuwar ɗin, wanda har yanzu ya kasa motsawa daga inda yake. "Ka lallaɓa ni na faɗa ma Umma a haɗa aurenka da namu ka huta da wannan wankan asubar wallahi. Dalili dai ta isa aure shekara 15 ai babu laifi." Wata muguwar harara Ajuwar ya wurga masa. Don haka suke tamkar wasu abokai. To dama tsiran nasu ba wani mai yawa ba ne. Ficewa Fauzan ya yi da sauri yana sake gimtsa dariyarsa. Ko da ya fito inda babban yaya yake jiransu sai ya haɗiye dariyan. Kallonsa babban yaya ya ɗanyi sai kuma ya kau da kai. Cikin ɗan jin nauyin abin da zai faɗa ya ce masa, "Tun yaushe Ajwad ya fara wannan wankan asubar?" Ba tare da Fauzan ya kalle sa ba shi ma ɗin ya ce masa, "Ai tun bayan wucewarka Saudiya babu jimawa. Kawo kuwa fin shekara 2 kenan." A karan farko babban yaya ya dubi Fauzan ɗin. "Amma su Ummu sun sani?" "Haba babban yaya, za a yi su sani. Ni ma da muke ɗaki ɗaya bai fi shekara 1 da na fahimta ba yana yi ba. Kuma ban taɓa nuna masa na san yana yi ba. Sai dai cikin hikima na nusar da shi sake nesanta alaƙarsa da Lili, duk da zuwa yanzu duk abin da ya haramta a gare su ba sa yin sa. Kamar taɓa jikin juna, shigowa ɗakin mu sai da dalili. Yi mata tsifar kai da wanke mata underwears, sai zama kusa da juna gab ɗin nan. Ita ma kuma Ummu tana matuƙar saka musu ido akan hakan. Duk da dai alhamdulillahi su ma tuni duk wannan abubuwan sun daina yin shi gaskiya." A alhamdulillahi na ji daɗin hakan. Amma duk da haka soyayyar da ke tsakaninsu mai ƙarfi ce. Barinsu a hakan tunda dai har alamu sun nuna shi mai yawan buƙata ne, yana da kyau su Ummu su yi musu aure kawai, hakan shine babban maslaha. Duk da na san yanayin da yake ciki normal ne ga dukkan kowane ɗa namiji irinsa da ke irin wannan gaɓar na waɗannan shekarun na farkon balaga. Amma da alama shi yana cikin jinsin da al'amarin su ke da girma. Dan ni da kai duk ba mu tsinci kanmu a irin wannan yanayin mai tsanani haka ba gaskiya. Fauzan ne ya zama serious ya numfasa kana ya ce, "Tabbas haka ne babban yaya. Kuma ka yi tunani mai kyau, sai ka samu lokaci kafin ka koma ku yi maganar da Ummu." "In sha Allahu," ya faɗa yana miƙewa saboda fitowar Ajuwat. Babu wanda ya yarda ya kalla a cikinsu sai ma faman sake haɗa fuska da yake yi a tare suka fita gwanin sha'awa. Hakan ya sa mami da tun fara magana tasu take tsaye tana jin su ta saki wata nan nauyar ajiyar zuciya. Dama ta fito ne daga sashin Abba za ta koma nata ɗakin. Shi kuma ya fita ta ƙofar baya za su haɗu da yaran su wuce masallaci. A haka ranar Ajuwat ya yini yana faman fushi da kowa. Sai da Manal ta shigo bayan azahar ta same su a falo a kwance. Sun je unguwa ita da Ammi tun safe, sai yanzu ne suka dawo. Gida bata ba Ammi sun shiga ba, ta ba ma Amal kayan da suka siyo a kasuwa na haɗin turaren da Ammi ke yi da kayan gyaran jiki. Ita kuma kawai ta shigo gidansa Ajuwat. Dan ta san zai shiga gidan neman ta. Ita ma kuma missing ɗin shi take ji sosai, duk yau bata gan shi ba kasancewar fitar sassafe suka yi. Ita ma dai ta yi girma masha Allahu. Dan maƙerin budurci ya fara bayyana kansa a gare ta, ƙirjin nan masha Allah. Ta yi tsawo, kyawunta ya sake fitowa. Sai dai tana nan tamkar ka hure ta, babu wani ƙiba.
Sai ta zauna a kujera kusa da shi sannan ta ce, "Wash Allah na. Ni Manalu." Sai kuma ta ɗan dube sa ganin bai ko motsa ba har lokacin idanuwansa a limse suke. Ƙaramar harara ta yi masa sannan ta ɗauke gorar ruwan da ya ajiye kusa da shi ya sha kusan rabi, ta buɗe ta shanye sauran tana sauke ajiyar zuciya. Sauran ɗan ruwan da ke maƙale a gorar ta zazzaga masa a saman kyakkyawar muskilar fuskarsa. Dole idanuwansa suka fara motsawa kafin ya buɗe su a hankali a kanta. Sai ta sake zuba masa ‘yar harara a shagwaɓa ta ce masa, "Bestie, ne kake shasharewa?" Ta ƙare magana da turo baki. Sake lamshe idanuwansa ya tare da ɗan matse su lokaci guda sai kuma ya buɗe. Shi ma hararar ta ya ɗanyi kafin can ƙasa ƙasa ya furta cewa, "An share kiɗin. Ni da kika tashi fitar ki kin sanar da ni zaki fita?" Sai ta sake tura baki sannan ta ce masa, "To ba Ammi bace ta ce sai na raka ta kasuwa ba? Kuma ko lafiya ma ban yi da shi, ciki na na min ciwo, ga zazzaɓi ina ji, amma ta ce wai lanjara nake son yi mata dan ta ce na raka ta. Shine kawai sai na bi ta, gashi nan na dawo ciwo yake yi min, kaina ciwo, ina jin ciwo har ciki na yanzu." Yanzu kam yunƙurawa ya tashi zaune da kyau. Cikin bata dukkan hankalinsa da damuwa a fuskarsa ya kai yatsansa guda biyu saman goshinta. Zafi kuwa rau don idanuwanta har sun ɗan sirka. Miƙewa ya kamar da ɗan faɗa-faɗa yana faɗin, "Shine kuma kika zo nan kika zauna baki nemi wajen kwanciya da magani ba?" Bata ce masa komai ba sai ɓata fuska da ta sake yi. Rankwashi ya kamar zai kai mata a saman kai, ta sauri ta kauce tana ramtsa ido. Bai rankwashe ta ba sai harara da ya zuba mata ya wuce ƙaton firij ɗinsu da ke a dining. Sai gashi ya dawo da akwatin maganin gidan, kana da gorar ruwa mara sanyi. Zama ya inda ya tashi sannan ya buɗe box ɗin ya duba magungunan ciki. Maganin zazzaɓi ya ciro ya bata. Har ta kai za ta zuba a baki ya dakatar da ita tare da faɗin, "Kin ci abinci?" Kanta ta girgiza masa shagwaɓewa ta kana ta ce, "Shayi kawai na sha. Sai wani ɗan awara a kasuwa kuma na yi aman shi." "Kina wasa da kanki ko?" Ya faɗa a hasale. Ita dai bata ce komai ba, cikin ɗan jin haushi-haushi ya ce mata, "Ki sha maganin nan na samo miki tea ki sha kafin ki ci abinci don cikinki yanzu ya gama cinkushewa." Maganin ta zuba ya bata ruwa ta sha kafin ya miƙe zuwa kicin ɗinsu. Tea ya haɗa ya fito ba tare da ya yi ma mami da ke kicin ɗin tana girki da ita da masu aiki magana ba. Ita ma ko kallonsa ba ta yi ba. Umu ba ta nan, ita da babban yaya sun je gidan Baba Sardauna, shine yake tuƙa ta. Fauzan kuwa yana ɗaki yana bacci abinsa. Lokacin da ya dawo ya samu Manal ta kifa kanta a saman kujera ta yi shiru. Ta cusa hannunta ta riƙe cikinta, cikin sauri ya ƙaraso yana kiran sunanta. Cikin dauriya ta ɗago idanuwanta waɗanda suka kaɗa sai ta sakar masa murmushi. Dan ba ta son tayar masa da hankali. "Cikin ne?" Da sauri ta girgiza masa kai tana amsar shayin tare da faɗin, "A'a, bacci ne kawai ke ɗiba ta." Ba dan ya yadda ba ya barta. Sai dai ya zuba mata idanuwa tana shan shayin. Aiko kamar jira tana gama shan shayin ta miƙa masa kwaf ɗin cikin nata wani irin ƙullewa. Babu shiri ta dafe shi da duka hannayenta ta fara ƙara. Wani irin zabura AA ya rikice ya kanta, sai dai ya kasa sauke hannunsa a jikin nata sai faman jira mata sani yake yi. Daidai nan kamar an jeho Ummu da babban yaya su ma sun shigo. Ita ma mami da mai aiki da ƙaran Manal ɗin ta ishi kunnensu suka fito daga kicin ɗin. Dukkan Manal ɗin suka yi don har ta faɗo ƙasa tana shure-shure. Kafin ka ce me ta san ƙame musu alamar suma. Hankalinsu ne masifar tashi musamman Ajuwar da Um. Sai babban yaya ne ya ƙarfin halin faɗin a kai ta mota su je asibiti. Da sauri Ummu ta ce, "A'a, kira dai Dakta Fadil." Bai yi musu ba ya kirawo family doctor ɗinsu. Yayin da ta ce ma Ajuwar da ya riƙe ta ya ɗaukar mata ita zuwa ɗaki. A saman gadon Ummu aka shimfiɗar da ita sannan mami ta shafa mata ruwa. Wani wahalallen numfashi ta kawo sai kuma ta fashe da kuka tana matse cikinta da damƙe hannun Ummu. Isowar dakta ta saka su fitowa aka bar Ummu da Ajuwar da ya ƙi fitowa. Bayan dakta ya duba ta ya tabbatar ma Ummu za ta fara first period ɗinta ne. Allura ya yi mata har biyu cikin ƙanƙanin lokaci sai bacci.
Daga ita har Ajwad ajiyar zuciya suka shiga saukewa a jajjere. Kafin Umma ta ma dakta da ya sake musu bayanin komai godiya. Sai da ya fita ta samu damar kiran Ammi a waya ta sanar mata. Addu'a kawai Ammi ta ci gaba da aikin gabanta tana sauraron masifar da Gwaggo ke yi tunda ta shigo gidan. Dama duk ranar da ta fita kasuwa ta siyo kayan sana'ar ta babu zaman lafiya. Gwaggo ta dinga zage-zage kenan da jifan Ammi da munanan kalamai. Har da faɗin bin maza take fita ta yi. Ammi dai bata kula ta ba dan dama haka take yi yanzu. Hatta kanshi shi babu ɗin ta tattara shi ta watsar da shi gefe kawai. Har aka yi azahar har aka yi la'asar Manal na bacci a ɗakin Ummu. A kuma lokacin ne rikici ya ɓarke a can gidan su Manal tsakanin Ammi da Babu. Dan amaryarsa ce ta kiransa a waya ta tsara masa ƙarya da gaskiya akan wai ga Ammi nan ta saka Gwaggo a gaba tana ta zaginta. A fusace ya baro wajen aiki ya nufo gidan. Babu wani ƙwaƙƙwaran bincike kawai yana zuwa ya kama marin Ammi. Shi ne Amal ta fallo ta sanar ma Ummu. A rikice ta wuce gidan ko mami bata sani ba. Ana idar da sallar la'asar ɗin shi ma Ajuwar ɗin ya nufo gida don hankalinsa duk yana kan Amal. Don hankalinsa duk yana kan Manal. Kansa tsaye ɗakin Ummu ya nufa hakan ya daidai da farkawan Manal a firgice. Silmiyowa ta daga saman gadon Ummun ta durƙusa a ƙasa. Haka yasa Ajwad ya ƙaraso gare ta da sauri yana tambayar ta. Sai dai bata tsaya ta amsa mashi ba ta shiga kwarara amai. Ita ko aman take yi sosai sai da ta gama ta koma gefe ta kwanta tana ta mai da numfashi. Sani yake jera mata yadda fuskarta ta koma sai ka ɗauka ma shi kenan ciwon. Sai kuma ya miƙa mata hannu yana faɗin tashi mu je ki wanke baki. Kanta ta girgiza masa da ƙyar ta iya furtawa zan huta tukunna. Bai matsa mata ba ya fita ya ɗauko abu ya fara gyara wajen. Ya gama ya maida komai zai dawo ɗakin ya ci karo da fasa ƙararta. Ai a ɗari ya ƙarasa fitowa ɗakin. A inda ya batta ya shigo ya ganta. Sai dai kallon hannunta take wanda duk ya ɓaci da jini. Hannunta ta nuna masa ta sake fashewa da kuka sai kuma ta mice a galaɓaice tana kallon gadon. Ashe har nan akwai jinin lura ne kawai ba su yi batun ɗazun. Ganin tana niyyar nufar ƙofa hakan ya saurin riƙo ta cikin son ganin ta kwantar da hankalinta ya ce mata relax. Kuka ta sake fashe masa da shi tana ƙoƙarin fuske hannunta. Na shiga uku bestie jini fa. Jini Ummu ki zo jini. Ki nutsu ko? Na ce ki nutsu. Ya faɗa a tsawance da ya saka ta nutsuwar dole. Sai dai jikinta rawa yake yi sosai tana ci gaba da kallon hannun. Bakin gadon ya ce ta zauna amma ta ƙi sai ya ƙyale ta kawai. Ba tare da ya kalle ta ba don haka kawai ya ji kamar yana jin nauyinta ya ce mata. Ki jira ni a nan ina zuwa daga haka ya nufi toilet ɗin Umma. Ruwa mai zafi ya haɗa mata sannan ya sake dawowa inda take. Har yanzu tana ta kallon hannunta tana ta hawaye. Murya ya kwantar kamar ba shi ke faɗa ɗazun ba. Kin ga ki nutsu bestie ba ciwo ba ne ba fa. Dama dakta ya sanar mana za ki fara period ne shi yasa kike jin ciwon ciki. Shine sai yanzu ya zo ki tashi ki je ga ruwa can na haɗa miki sai ki cire waɗannan kayan ki gyara jikinki kafin Ummu ta dawo daga wajen Amini. In kuma kina son kowa ya zo ya ganki a hakan ne to. Da sauri ta girgiza masa kai ta miƙe ta faɗa bayin. Ajuwar bai ji ƙyanƙyami ba ya cire bedsheet ɗin saman gadon Ummu ɗin ya samo ruwa da omo da tawul ya goge inda katifan ta ɗan ɓaci. Haka ya ɗaga katifan shi kaɗai ya juya ta sannan ya ɗauko sabon bedsheet ya canza. Wardrobe ɗin Umma ya buɗe side ɗin da kayan Manal ɗin suke ciki fal ya ɗauko mata kaya. Tare da fan sannan ya je bakin toilet ya sanar mata idan ta fito ga kayan da za ta saka. Da kuma bar kayan da ta cire zai zo ya wanke. Bata amsa shi ba ya nufi hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa sai kuma ya dawo da baya sakamakon saukar idonsa akan ledar da Ummu ta aiki Amal ta kawo mata ɗazu. Ledar ya ɗauka ya buɗe ya ciro abin da ke ciki bai fahimci meye ba. Da haka ya karanta bayanan jiki. Ganin audukar mata ya saka shi maidawa ya ajiye sai kuma ya sake ɗauka ya sake buɗewa. Ledan ya fasa ya ciro guda ɗaya ya ɗauki pant ɗinta sabo da ya ajiye ya saka mata.
Kamar yadda ya fahimta, daga haka ya fice. Bayan tsawon lokaci Manal ta fito jin motsin fitarsa. Kasa zama ta gudun kar ta ɓata wajen. Sai dai tana bin gadon da kallo, ganin ya canza komai tamkar komai bai faru ba. Haka jiki a sanye ta ƙarasa ga kayan da ya ajiye mata, sai idan ta ya sauka akan pad ɗin da ya saka mata a jikin pad. Sosai ta waro idanuwanta waje, sai kuma ta zumbura baki gaba tare da faɗin, "Bestie, baka da kunya." Ta ƙare maganar da murguɗa baki, sai kuma ta ƙarasa ɗaukar pant ɗin ta saka don tana ganin yadda didinta suke amfani da shi a yau. Kayan ta saka tsaf tana ta kumbure-kumbure. Sai kuma ta ɗauki wayarsa da ta riga ta san password ɗin ta buɗe. Hayewa gadon Umma ta sake kwanciya. Dan wani kalar jirin bacci take ji sosai. Ta kai mintuna 10 da kwanciya aka yi knocking a ƙofar ɗakin. Umarnin shigowa ta bayar, sai ta ga bestinta ne, ɗauke yake da tire a hannunsa. Suna haɗa ido ta rusunar da nata idanuwan, shi ma bai yi magana ba ya ajiye abincin kawai ya wuce toilet ɗin Ummu. Kamar masu jin kunyar juna. Kayan da ta cire ya tattara har da pant ɗinta da ke a ɓace sosai. Tsabar rashin hankali da rashin wayo irin na Manal, maimakon ta wanke sai kawai ta bar masa. Saboda ya ce ta bar masa kayan da ta cire. Abin mamaki, Ajuwad sarkin ƙyanƙyami da tsantseni. Sai gashi tsaf ya wanke kayan har sau biyu. Kafin ya saka su a injin wanki, har da bedsheet ɗin Ummu ya wanke fes. Sannan ya wanke bayan ya fita da kayan can bayan gida ya shanya, amma ban da fan ɗinta da ya shanya a nan toilet ɗin. Zuwa lokacin Manal ta jima da komawa bacci. Sai ma ɗauke tire ɗin abincin da ya yi ajiye gefe, sannan ya fice zuwa ɗakin su domin yin wanka. Rai a ɓace Ummu ta dawo gidan tare da Ammi da ke wani irin kuka mai ban tausayi. Saboda abin da ya faru a gidan su Manal ɗin. Da farko idanuwanta bai lura da canza kayan Manal ɗin da na bedsheet ɗin ba. Sai ta zauna idanuwanta akan tire ɗin da aka ajiye. Hannu ta kai ta taɓa wuyan Manal, sai ta ji sanyi ƙalau, zazzaɓin ya sauka. Baccinta kawai take hankali kwance. Ajiyar zuciya ta saki mai kauri, sai kuma ta maida dubanta ga Ammi. Ki yi haƙuri Asiya, kukan nan ya isa, kada kanki ya zo yana miki ciwo. Ki tashi ma ki yi wanka ki shirya, gidan baba za mu je. Dan na fahimci wannan karan sai na dangana al'amarin Habibu da na baba tukunna. Tunda baya gane yaren abban su Fadil da nawa. Kai kawai Ammi ta jinjina mata ta tashi ta shiga toilet. Ita kuma ta buɗe wardrobe ta ɗauko mata wata sabuwar atamfa da bata taɓa sakawa ba da gyale. Da duk abin da za ta buƙata sannan ta fita. Har ta nufi ɗakin mami sai ta ci karo da Ajuwad. Sanni mata ta amsa tana kallon sa, ganin shi ma ya sauya kaya. Fita za ka yi ne auta? Na ga ka canza kaya. Kansa ya girgiza mata sannan ya ce mata, ha Ummu, wancan sun ɓaci ne. Dan jim ta yi sai kuma ta ce masa, mami fa? Tana ciki tun da kika fita. Ummu, ina kika je wai? Ummu ce ta numfasa kana ta ce, na je wajen ammunku ne. Yanzu ma za mu sake fita da ita gidan baba. Idan mami ta tashi ka sanar mata, ga kuma Manal nan tana bacci. Kansa kawai jinjina mata, ita kuma ta juya ta koma ɗakinta duk ranta a jagule. Shigar Baba Sardauna a cikin al'amarin Ami yasa aka samu sassauci tsakaninta da Babu a lokacin. Ga Gwaggo dai babu abin da ta fasa, wulaƙanci take yi ma Ammi daidai iyawarta. Dina ta kyalla ido ta ga Manal ta fara jini sai ta fara surutai. Yara duk sun zama iyayen mata meye maye. Saboda kwaɗayin Ammi ma duk wai ta liƙe ma masu kuɗi. In dai kwaɗayi abin yi ne su yi ta yi, wata rana sai an yi ma yaran cinkunan shege a titi. Babu wanda ya kula Gwaggo da zantukan nata sai Manal. Rashin kunya ta mata sosai ranar har sai da ta saka Gwaggon kuka. Sai Ajuwad ne ya zo ya sa Manal barin gidan da ƙyar. Aiko Gwaggo ta haɗa ta da Babu ya ce sai ya dake ta. Jin hakan Manal ta daina shigowa gidan har kwana 4. A yammacin ranar Manal ta nemi jini ta rasa, tana son gaya ma Ummu tana jin kunya. Gashi ba ta shiga gidansu saboda Babu ya ce zai dake ta. Kawai sai ta yanke shawarar samun Ajuwad. Ɗakinsu ta leƙa, babu kowa sai babban yaya da yake bacci. Da haka ta fito can harabar gidan ta nufa.
Inda ta wuce mami da ƙanwarta da suke kira Maman Sahiba suna fira. Kallon banzar da Maman Sahiba ke mata hakan yasa ko gaishe ta ba ta yi idan ta zo gidan. Don haka yanzu ma bata kula su ba har mami ɗin ta wuce gaidin neman Ajuwad. Ta san shi baya yawo in dai ba aikensa aka yi ba, to zaka same sa a gaidin yana karance-karancen da ya ɗaukar ma kansa yanzu. Wani lokacin har faɗa suke yi da ita don ita wannan karance-karancen haushi yake bata.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.